الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun shiga daren Alhamis, wanda ya daidai da daren 3 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komawarsa Madina yau shekara 1447, daidai da 21 ga watan Janairu, shekara ta 2026. Mun ƙara haɗuwa a wannan zama na uku na wannan daura da aka tsara a ƙarƙashin wannan masallaci Darussalam da ke Wuse 2, Darussalam Street, nan babban birnin Najeriya, watan babban birnin wannan ƙasa ta mutu Najeriya. Idan jama'a ba su manta ba, dauran nan mun shirya ta kwana 4 ne. Ga mun yi karatu biyu, sauran biyu. Kuma wannan littafi na Ru'usu Aqlam fi Ahkami Siyam muke fatan mu sauke shi, kaga a gobe kenan. Mun yi ta'arifi, mun yi muƙaddima ta wanda ya wasan littafi, sannan muka yi muƙaddima ta mai littafin. Jiya mun yi bayani akan abin da ya shafi ma'anar azumi a harshen Larabci. Mun yi bayani akan abin da ya shafi azumi a harshe na shari'ar Musulunci. Sannan ba a manta ba, mun yi karatu ko mun fara karatu ba mu gama ba akan falalar azumi. Falalar azumi, mun karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aƙalla watan guda uku ko kuma aƙalla guda biyar ko shida. A yau abin da ya rage mana a falalar azumi, mala ya ce kafaratun anil zunubi. Shi azumi da muke tunkara da wanda jama'a suka yi ajiya, wannan na ranar Litinin ɗin, shi jumlatan wa tafsilan, in an ce azumi to ana maganar na farilla ko na nafila. Duk wanda kai ana cewa kayi azumi, abinda azumi ke yi na amfani, to na farilla in kai zai ma wannan amfanin, kuma na nafila zai ma irin wannan amfanin. Sai dai duk wani abu da Allah ya ɗora ma bawaye, to in akwai na farilla to na farilla ya fi. Allah ya fi son a mai farilla fiye da nafila, tare da yana so a mai da nafila. To jiya mun ji falaloli, a yau za mu tashi. Mala ya ce kafaratun anul zunubi. Shi azumi mai kankarewa ne game da zunubanka duka. In dai za ka yi ma Allah azumi, to zai kankare zunubanka duka. Jama'ar musulmi, kun gane ko? An Huzaifata radiyallahu anhu qala qala Umaru radiyallahu anhu ajma'in.
Sayyidina Umar ya ce, Allah ya ƙara masa yarda, shi da Umar da sauran sahabbai gaba ɗaya. Yake tambayar sahabbai, ga su a gaban shi, ya ce: man yahfazu hadithan an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil fitna? Wane ne ya haddace mana wani hadisi da ya samo shi daga Annabi, da Annabi ya yi magana a hadisin kan fitina, wata jarabawa babba da bawa zai shiga? Waye haddace wani hadisi daga Annabi da ya magana akan wannan jarabawa, wata irin fitina da bawa zai shiga? Kala Huzaifatu, Huzaifa sai ya ce, Huzaifatu ɗan Yaman shi ne abokin sirrin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa, Huzaifa, zo in gaya ma wata magana, amma kar ka gaya ma kowa, wannan ni da kai ne kawai. Annabi ya sirranta mai ita. Sahabbai sun yi iyayensu saboda sun san alheri Annabi ya gaya mai, su ji wa meye alherin ne. Ya ce a'a, ya ce min sirri ne. Allahu akbar. Huzaifatu sai ya ce wa Umar, Sayyidina Umar, ana sami'tuhu yaqul, ni na ji Annabi game da fitina, game da jarabawa, na ji Annabi na cewa fitnatun rajuli fi ahlihi, jarabawar da mutum zai haɗu da ita game da iyalin shi, wa malihi, jarabawar da mutum zai shiga game da dukiyar shi, wa jarihi, jarabawar da mutum zai haɗu da ita game da maƙocin shi, to kafiru hassalatu, sallah da kake ma Allah, sallah za ta sa Allah ya kankare maka duk wannan fitina, duk wannan laifin da kai ma Allah dalilin iyali ko dalilin dukiya ko dalilin makoci. To sallah da kake wa Allah, Allah na sa sallar ta zama dalili na kankare zunubanka. Shi yasa ka ji Annabi ya ce kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, dukan ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki da kanshi. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, waye zai ki shiga aljanna kuma yana gani ga ta a buɗe? Annabi ya ce duk wanda ya yi ma abin da na zo da shi da'a, da an tashi kiyama kawai za a buɗe ya ma shiga. Wanda ko ya ƙi yin da'a ga abin da na zo da shi, to da kan shi ne ga ƙofar aljanna za a buɗe, da kan shi ya ƙi shiga. Jama'a kun gane ko? Da aka yi ce tukaffiru hassalatu, sallah da bawa ke wa Allah na sa Allah ya kankare zunubai shi duka. Wasiyam, haka azumi da bawa ke wa Allah, azumi na sa Allah ya kankare zunuban bawa duka. To amma mu sani, da sallah da azumi wa sadaka, da kuma sadaka da kake ta yau da kullum, ko kuma zakka. Jama'a kun gane? Ka fito daga gida ga mabukaci, ka ɗauki sadaka ka bashi, wallahi na sa Allah ya kankare zunubanka. Jama'a kun gane ko? To wannan zunuban wasu suka ce manya da ƙanana duka, wasu suka ce a'a, ƙananan zunubai ake nufi. Alhaddi ƙauli ta'ala in tajtanibu kaba'iral ismi ma tunhauna anhu to nukaffir. In dai kun nisanci manyan laifuka, illan lamam, sai ɗan ƙanana ƙanana, to irin waɗannan su suke kankare ma bawa. Jama'ar musulmi kun gane? Amma kuma bawa ya sani, dan kana yin sadaka, kana yin azumi, kana yin sallah ta farilla da ta nafila, ba dalili ne ka je ka ci gaba da aikin saba ma Allah ba. Dan sanda kake azumi, sanda kake sallah, tabbas Allah na kankare zunubanka dalilinsu. To amma ka yi sallar, Ka saba ma Allah, an kankare, gobe ka koma ka ƙara yi, da yamma ka yi, da safe ka yi, da rana ka yi, cikin dare ka yi, aikinka kenan saba ma Allah. To alama ce na wannan sadaka ba a karɓa ba, alama ce abin da kake yi na azumin da kake ba a karɓa ba, alama ce na sadakar da kake yi da sallar can ba a karɓe su ba ne. Ai idan kana yin su, in an karɓa, za ka ga kana kyama, kana nisantar ƙara aikata aikin saƙo ga Allah. Duk sanda ka ga zuciyarka na kyamar aikin saɓa ma Allah, to ka gode ma Allah. Wannan sadakar da kai ce Allah yake karɓa, wannan sallar da kake ce Allah ke karɓa, wannan azumin ne Allah ke karɓa. Shi sa ka ga Allah ya cusa ma ƙin saɓa masa. Amma ka saki jiki kai ta saba ma Allah, alama ce ayyukan ba a karɓar su. Allah ka tsare mu. Wani hadisin muttafaqun alai, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗa kan fitar da wannan hadisin. Mala ya ce ila ghairiha, zuwa ga wasu kuma hadisan banda waɗanda muka ji da suka magana kan falala game da azumi, min al-fada'il, na falalolin da azumi ke da shi, almubaraka, masu albarka, allati yajniha sa'im, wanda mai azumi ke aikata su, ma dama mukhlisan fi sawmihi lillahi, ma dama dai azumin da yake yi da ikhlasi don Allah kaɗai yake yi, ba dan a ce shi mai yawan azumi ba ne, ba zai yi don ya birge wani ba. Shekaran jiya wasu sun yi azumi Litinin, ba don su birge ba, ba don aje a faɗi suna yi ba, a'a, don Allah kawai suka yi. Wa muqtadiyan bi siyami rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma damar dai sun yi azumin ne suna masu yin koyi da yanda annabi ya zo da ai azumi. Jama'ar musulmi, kun gane, duk ibadar da za ka yi, in dai ba yanda annabi ya zo da ita kai ba, to wallahi kuma Allah bai karɓa. To in dai kawai yanda son zuciyarka yake so za ka yi, to me ya amfanin aiko annabi kenan? Ai tun da aka aiko shi ya nuna maka ga yanda za ka yi, to yanda ya nuna maka ina haka Allah ke so a yi, kuma wannan ɗin ne za ka yi Allah ya karɓa. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka shirya da mu. Malam ya ce rubutu na uku da malam ya yi a ɗan ƙaramin littafin nan, arkanuhu, rukunan azumi. Lissiyami rukunani, azumi na da rukunai guda biyu, la ya komu, bai tsayuwa Allah ya karɓe shi, illa bihima, sai da waɗannan rukunan guda biyu. Rukunin farko anniya, dole sai an samu niyyar yin azumin. Jama'a kun gane, malama aƙida na kawo rukunan kai aiki Allah ya karɓa, sharaɗi na kai aiki Allah ya karɓa, sharuɗa guda uku ne. Na farko al-ikhlas, na biyu tajridul mutaba'a, na uku al-imanu. In za ka yi aiki Allah ya karɓa, to labudda dole sai imaninka giredi ne, sai imaninka lafiyar shilau, ba shirka a cikin imaninka, ba ka haɗa imaninka da kafirci. Jama'ar musulmi, kun gani? A'a, Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Kaji sharaɗin, duk wanda ya ma Allah aiki, min zakarin, namiji ne, aw untha, ko mace ce, wa huwa mu'min, amma da sharaɗi yana mu'mini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to za mu rayar da shi mai kyau a lahira, ya samu aljanna a lahira, ya je ga Allah ya karɓi aikin da ya masa. Abu na biyu shine al-ikhlas. In kana so ka yi aiki Allah ya karɓa, ka yi aikin don Allah kawai.
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. Ka tsantsanci yin abin da za ka yi ma Allah a matsayin addini, ka tsarkake niyyar ka kawai ka yi abin don Allah. Abu na uku shine tajridul mutaba'a, tsantsan bin yanda annabi ya zo da ayi, yanda annabi ya zo da ayi abin nan tsantsar haka kai, ba rabon son zuciya a ciki, ba kuma wani ne kake kallo yanda ya kake yin irin nashi ba. A'a, ya annabi ya kawai haka za ka yi. Jama'ar musulmi, kun gane ko? To malam ya ce abu na farko, rukunin farko na kai azumi Allah ya karɓa, anniyatu, a samu niyya kawai don Allah kai. Liƙaunihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa ma umiru, su masu imani ba a umarce su ba, illa liya abdullah, sai dan su bauta ma Allah kawai, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake yin addinin ga Allah kawai, suna tsarkake zuciyarsu wurin yin addinin ga Allah kawai, hunafa, addinin da ya karkata daga duk wata hanya illa hanyar da Allah ya gina su a kai. Suratul Bayyina, aya ta 5. Wala hadisi Umara radiyallahu anhu al-mashhur, kuma saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin nan shahararre al-mashhur, wanda kowa ya san hadisin nan, hadisi na biyu a cikin Arba'unan Nawawi. Sai na Umar ya ce annabi ya ce innamal a'malu bin niyyati, lalle ayyuka na karɓuwa ne a wurin Allah da irin niyyar da kai. In aniyar ka dan Allah kai, to Allah sai ya karɓa. In ko kayi ne dan aji, to a kiyama Allah zai ce je kaurin waɗanda kai dan su ji. In kayi ne dan a gani, a kiyama Allah zai ce je kaurin waɗanda kai dan su gani su biya ka, tunda ba dan ni kawai kai ba. Jama'a, an gane ko? Wani hadisi muttafaqun alai, na Bukhari ne da Muslim. Wa hadha, wannan niyyar da muka karatu a kanta, yashmilu niyyatal ikhlas lillah, ta ƙunshi niyyar tsarkake zuciya wurin yin abin da za ka yi na azumin ga Allah kawai, don Allah kawai za ka yi azumin nan. Jama'a, kun gane ko? Wani ya ta tamyizul ibada, da kuma niyyar da za ka yi bambance tsakanin ibadun da ake wa Allah anil ada, daga abin da wasu ke na al'ada. Wannan ibada ce za ka yi, a niyyarka ibada ce za ka yi wa Allah, ba al'ada ce za ka yi ba. Wa niyyatu tamyizul ibada ba'daha an ba'd, da kuma wurin niyyar bambance wannan ibadar, wannan da za ka yi da kuma wata da za ka yi wadda ba wannan ba, ka bambance tsakaninsu. Ka tamyizul wajib, kamar bambance azumin Ramadana, ka bambance shi azumi ne na wajibi, an taɗawu'i, daga azumin da kuma shi na nafila ne, shi ne taɗawu'i. Ka kamar na shekaran jiya, kaga wannan ba na wajibi ba ne, ana dai son musulmi ya kula da yi. Jama'ar musulmi, kun gane? Amma kun ga na Ramadana ai shi na wajibi ne. To wurin niyyar za ka yi niyyar yin azumi amma na dole na Ramadana, amma wannan na Alhamis da Litinin da ake yi, za ka yi niyyar yin azumi amma na tsauri, na nafila. Wal ada'i anil qada, kuma wurin niyyar za ka yi niyyar wannan wanda za ka yi ne da Allah ya fallanta maka yi a yau, anil qada'i, daga niyyar da wanda baka sami yin wannan din ba, an ce sai bayan sallah karama, to na ramuwar irin niyyar da za ka yi na ramuwa Ba ita ake yin niyya ba, irin wannan niyya ake ba na wanda za a yi a lokacin da aka farlanta maka yi. Kaga na Ramadana yanzu ne aka farlanta maka yi, to an baka sami yi ba saboda abin da shari'a ta yi maka sauƙi, rangwame, bayan sallah karama. To in za ka rama bayan sallah, to niyyar ramuwa za ka yi, amma wancan za ka yi niyyar yi ne a yanzu ne aka farlanta maka ka yi. Fa'idatun, ga wani abu mai amfani, fa'ida kenan. Mala ya ce la yajibu ta'yinul niyya li kulli lailatin min layali shahri Ramadan. Bayyana niyya, ayyana niyya a duk wani dare daga cikin darrukan watan Ramadan bai zama wajibi. A ce kullum da daddare sai ka niyyar gobe za ka yi azumi, a bai zama wajibi kullum sai ka yi niyya. Bal mala ya ce a ba kullum ne sai ka yi niyya ba, takfi niyyatun wahida, in kai niyyar tun ran farko to ta isar maka har ka gama azumi. Ya ce takfi niyyatun wahida li kulli shahri, niyya ɗaya da kai tun ran farko, kai niyyar gaba ɗaya za ka yi azumin watan, to ta isar maka. Li'annahu, domin shi azumin Ramadan ibadatun wahida, gaba ɗayan shi ibada ce guda ɗaya. Jama'a kun gane? Yanzu idan bayan sallah ta yi, cewa maka ake kayan azumin Ramadan, ba sai an ce maka guda nawa ba, ai watan ne gaba ɗaya kayan azumin shi, da haka niyya ɗaya ta isar. Jama'a kun gane ko? Kama ƙalar Imamu Malik, kamar yanda haka Imam Malik ya faɗa cewa niyya ɗaya da mutum ya yi ta azumin duka ta wadatar masa. Amma sai Malik ya ce mana wa man nawali kulli lailatin, wanda duk daren duniya ɗaya Ramadana ta kama sai ya yi niyyar zai ma Allah azumi gobe, fa huwa afdalu. Kullum kai niyya kafin ɗauka azumi, sanda kake sahur kai niyyar fa zan tashi da azumi ne na Ramadana, to wannan niyyar kullum to haka shi yafi. Abin da ya sa, saboda fita daga saɓanin malamai. Akwai wanda sun ce dole kullum sai ka yi niyya, wasu sun ce a niyya ɗaya ta isar, kamar su Imam Malik. To kuma wannan magana tasu ita ce daidai. To amma dan fita daga saɓanin malamai, in za ka riƙa yin niyya kullum to ya fi falala, don fita daga saɓanin can na malamai. Wa bihil khuruj min al khilaf, da yin haka ne mutum ke fita daga saɓanin malamai, tunda wasu sun ce kullum sai an yi niyya, wasu sun ce a niyya ɗaya ta isa. To in kana yi kullum to ka fita daga saɓanin malamai. Wala yushra'u talaffuz bin niyya, kuma a musulunci ba a shar'anta buɗe baki a yi lafazi da niyyar da za a yi ta ɗauka azumi ba. Ba dole ba ne sai ka yi lafazi, sai ka faɗi. An gane ko? Allati mahalluha alqalb asasan, wanda tun asali a shari'a dama inda ake ma Allah niyyar yin abu a cikin zuciya ne. Da haka a zuciyarka kawai dama ka yi niyyar cewa gobe za ka yi ma Allah azumi, ya isar, ba sai ka yi lafazi da ita ba. Li adam fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a taɓa jin annabi ya bayyana niyyar zai ɗauki azumi ba. Jama'a kun gane? Zalika ba a taɓa jin annabi ya haka ba. Wa khairul hadi, shiriya ko da tafi alheri a duk wata shiriya da wani zai zo da ita, to wacce tafi alheri hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce shiriyar annabi Muhammad da ya zo ma duniya da ita. Qur'ani Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Shi kadai za ku bi ku samu kanku akan shiriya. In dai ka bi yanda annabi ya zo da ayi, to shikenan kai ke kan shirya kuwa. Wa sharrul umuri, Duk a al'amura da ake wa Allah, mafi sharri muhdathatuha, abubuwan da aka ƙirƙiro saɓanin yadda Annabi ya zo da ai. Ga yanda Annabi ya zo da ai, ga yanda Annabi ke yi, amma ka zo da wani, kai ka ƙirƙiri wani, to wannan nakan shi ne mafi sharrin al'amura a gun Allah. Kuma kamar yadda Abdurrahman Abdulkhaliq yake cewa a ƙarƙashin hadisin nan, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙirƙiri, duk wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amarin addinin namu, fa huwa raddun. Sai ya ce malaman hadisi na ma fa huwa raddun fassara biyu. Fa huwa raddun, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita niyya a zuciya take. Idan ka zo kana lafazi da ita, kana furtawa, to ka zo da biɗa, ka kirkiro a bayan da yanda Annabi ya zo da ayi. To ya ce wanda duk man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, wanda ya farar da duk wani abu cikin al'amarin addinin nan namu, abin da ba shi ya farar da shi, ya kirkiro shi, fa huwa raddun. Fa huwa raddun fasara bi malaman hadisi ke mai. Fa huwa raddun, wannan abin raddi ya ma Annabi, wannan abin raddi ya ma Annabi. Ga yanda Annabi ya zo da ayi, amma sai kai wa Annabi raddi ka ce a ga kaza ka kai ma gashi. Kuma raddi ne mutum ya ma Allah, dan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na gama komai na addini, na gama kammala muku addini. Don Allah ka dibi Allah, sai ya yi amfani da kalmar ikmal, al-yawma akmaltu lakum dinakum, na gama kammala muku addininku. Saboda kalmar ikmal cika ce da bai ɗaukar ƙari, ya cika fam, duk ɗan abin da ka ƙara sai dai ya zube. Jama'a kun gane? Amma kun ga wurin ni'ima sai Allah ya amfani ba da ikmal ba, itmami. Wa atmamtu alaikum, kaga ni'mati, wa raditu lakum al-islam dinan, na gama cika muku ni'imata. Kaga sai amfani da kalmar itmam, saboda ni'ima ce ita da buƙatar ƙari a kanta, amma addini bai da buƙatar ƙari. Shi akmaltu lakum dinakum, amma wa atmamtu alaikum ni'imati, ni'ima ce na cika muku ni'imata, amma cikon da zai iya ɗaukar ƙari. Jama'a kun gane ko? Wa raditu lakum al-islam dinan, na kuma yadda muku musulunci kadai ya zama shine addini. Wa man yabtayi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ka shiryar da mu. To da haka mala ya ce wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amurra shine abubuwan da aka kirkiro da sunan addini. Wa kullu bid'atin dalala, duk abin da aka kirkiro da sunan addini to wannan abin shine bata, cikakken wanda ke kan bata ne, wanda duk kaga yana yin abin da sunan addini, abin da aka kirkiro. Wani hadisi hadisi ne sahihi. Mala ya ce abu na biyu, tun da mun ji anniya, to abu na biyu na rukunin azumi, mala ya ce al'imsaku anil mufattarati, kamewa daga yin abubuwan da ke karya azumi. Meye da meye in kana azumi in ka yi su azumin ka ya karye, to ka kame kanka daga yin wannan abin. Min ɗulo alfajiri sadiq, tun daga ɓulla alfajiri na gaskiya, ila ghurubi shams, har zuwa faɗawar ƙwallon rana. Liƙaunihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce fal'ana, A yanzu na kuna iya ci gaba da kwanciyar aure da matanku na aure tun da dare ya yi. To a yanzu bashiruhunna, kuna iya ci gaba da kwanciya da matanku na aure. Wabtagu ma kataballahu lakum, nema abin da Allah ya rubuta muku samu a kwanciyar, shine 'ya'ya. Wakulu, ku ci gaba da ci tunda rana ta faɗi. Washrabu, ku ci gaba da shan abin da ya halatta ku sha. Hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad, har sai zare fari ya bayyana gare ku, min al-khaytil aswadi, daga zare baki, min al-fajri, na alfijiri. To daga nan sai ku daina. Thumma atimmu siyam ila layl, to daga nan kuma sai a cika ma Allah, a kai ma Allah har zuwa dare yin azumi. Wani aya na Suratul Baqara, aya ta 187. Mala ya ce abu na huɗu da ya rubutu a kai akan abin da ya shafi rukunan azumi, akan abin da ya shafi azumi, sunanuhu, sunnonin azumi. Sunnonin azumi, abin da ake ce ma sunna shine abin da in kai za a baka lada mai ɗimbin yawa. Ladan da za a baka zai iya kai ka aljanna in kai sa'a. To shine sunna. Ma yusabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarki. Amma in baka yi ba, ba za a yi ma azaba ba. Amma in kai abin da ake ce ma sunna a wurin malaman fiqh, abin da take nufi shine abin da za a biya ka lada ɗibgege, wanda zai iya sa dalilin shi Allah ya sa a wuce da kai aljannarin kiyama. Amma kuma in baka yi ba, ba za a rubuta maka laifi ko ɗaya ba. To wannan shine sunna. To sunnonin azumi: takhiru sahur, jinkirta cin abin da za ka yi sahur da shi. Jama'a kun gane ko? Ka yi jinkirin yi ya kai ƙubailal fajiri, kusan gab da ɓulla alfijiri. Ba wai tun ƙarfe 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5 na dare ka ce za ka yi sahur ba. A'a, ka kai yin sahur ɗinka kusa da ɓulla alfijir. Za mu ji wa fihi mabahith. A ƙarƙashin yin sahur akwai wani research da na yi, zan kawo maka wanda zai ɗan amfane ka. Fadlu na farko, falalin yin sahur. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu marfu'an, an samo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: tasahharu, bayan Allah, ku yi ƙoƙari in za ku yi ma Allah azumi ku riƙa yin sahur. Tasahharu, in dai za ka yi ma Allah azumi, daure ka riƙa ma Allah sahur. Ba gwaninta ba ne. Idan garin Allah ya waye ka ce wai ni fa ko sahur ba ne, to sai me? Jama'a kun gane? Ai ba gwaninta ba ne, ba wani abin arziki kai ba. Za ka yi azumi ba kai sahur ba, ba wani abin arziki ba ne. Annabi ya ce tasahharu, jama'a ku riƙa yin sahur. Kaga wannan umarni ne, ba dan wasu hadisan ba, da umarnin nan akan wajibi ne. Annabi ya ce ku riƙa yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin a cikin yi ma Allah sahur in za a yi mai azumi akwai ta albarka da mutum ke samu mai ɗimbin yawa. Sai Allah ya sanya ma dukiyarka albarka, ya sa ma rayuwarka albarka, ya sa ma matarka albarka, ya sa ma 'ya'yanka albarka, ya sa ma gidanka albarka, duk sai albarka ta ko'ina kai ta ganinta a cikin al'amuranka. Kuma sahur ke jan wannan. Wani hadisi na Bukhari da Musulmi. Abu na biyu a research da malami kan sahur, bima za ya kunu, da menene ya kamata yin sahur ya zama, da me yin sahur ya kamata ya kasance, da me ake son a yi sahur.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu marfu'an, an samo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: ni'ma sahuril mu'min, madalla, abu yayi daɗi abincin sahur ɗin mumini ya zama attam, akwai dabino a cikin abin da zaka sahur da shi. Duk abin da zaka ci, ko tuwo ne, ko shinkafa ne, ko kunu ne, ko me zaka ci ne, in za ka yi ma Allah sahur, to abu yayi maka kyau. Madalla a ce akwai dabino abin da za ka ci kai ma Allah sahur. Kuma wallahi dabino yana zama a wurin da ƙishirwa ke damun mutum. Idan mutum zai ci dabino in zai ɗau azumi, za ga ba zai ji ƙishirwa ba. Kuma dabino fa yana maganin ciwon ulcer. In dai za ka samu dabino guda 41 kullum, garin Allah waye, kamun ka fara cin komai ka ci kwara ɗaya, daga baya sai ka ci abin da za ka ci. Kwana 41 Allah zai raba ka da ulcer in kai haka kwata-kwata da izinin Allah. Ka lazimci karyawa da dabino. Kuma ina irin dabinon nan namu, ba irin wannan, kun san akwai dabino mai ƙarfi, akwai ko mai taushin nan, to mai ƙarfin. Jama'a kun gane ko? Wannan hadisi al'imamu Abu Dawuda ya rawaito shi. Hikmatuhu, hikimar yin sahur a shari'a. Wace hikima ce ke cikin yin sahur in za a ɗaukan ma Allah azumi? An Amr bin al-As radiyallahu anhu marfu'an, an samo daga Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: faslu ma baina siyamina, bambancin da ke tsakanin azumin mu musulmi, wa siyami ahlul kitab, da azumin Kiristoci da Yahudawa, aklatu sahar, shine abincin sahur da muke ci. Abin da ya bambanta azumin mu da na Yahudawa kenan, su ba sa yin sahur. Abin da ya bambanta azumin mu da na Kiristoci kenan, su ba sa yin sahur. Annabi ya ce: faslu ma baina siyamina wa siyami ahlul kitabi aklatu sahar. Abin da ya bambanta tsakanin azumin mu da azumin Kiristoci da Yahudawa shine cin abincin sahur in za mu ma Allah azumi. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da shi. Takhiruhu, jinkirin yin sahur, watan kattin 12n dare ka ce kayi sahur, ko tun 1 na dare ka ce kayi sahur, ko 2 na dare, ka jinkirta yin shi. An Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala, an samo daga Zaid dan Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: tasaharna ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wataran mun yi sahur tare da Annabi. Za mu tashi da azumi, Annabi ya kira mu kai sahur tare da shi. Thumma qama ila sala, bayan mun gama sallar sai Annabi ya miƙe zuwa masallaci don yin sallah asuba. Qultu, ni sai nake cewa, qultu wal qa'ilu Anas bin Malik, wanda ya ce qultu ɗin nan shi Zaidu dan Thabit ya gaya ma Anas hadisin nan ne. To da ya gaya mai qultu, Anas dan Malik ya ce: kam kana bainal adhan was sahur, kamar minti nawa ne tsakanin gama sahur ɗin Annabi zuwa ta da sallah? Jama'a kun gane? Da yin sahur Annabi ya gama zuwa a tada sallah kamar minti nawa ne? Shine kam kana bainal adhani was sahur, kamar minti nawa ne tsakanin gama kiran sallah da sahur ɗin da Annabi ya yi? Fala Anas ɗan Malik, shi Zai ɗan Sabit sai ya ce: kadur 50 aya. Kaga su sahabban Annabi Diba ka ga yadda suka saba da Alƙur'ani. Kowannen in ka ce da Allah ka je gida ka dawo saboda mu yi kaza, to ba cewa zai yi minti 10 ba ko minti 20, sai ya ce to zuwa na da dawa na kamar karanta ayar Ƙur'ani nawa. Su shi ne agogon nasu. Dan in ka ce aya 10 ko ka ce aya 20, duk wanda ka gaya ma aya kaza, su sun san daidai kamar mu ne a yanzu ka ce minti kaza, saboda yadda ƙur'ani ya zama jikinsu. Jama'a, kun gane? Ya ce kamar minti nawa tsakanin gama sahur ɗin zuwa ta da sallah? Sai ya ce gwargwadon karanta ayar ƙur'ani guda 50. Kaga da ƙadari 50 aya kenan, da gwargwadon karanta aya 50. Shi da ce mai gwargwadon karanta aya 50, har ya gane kamar minti nawa ake nufi. Jama'a, kun gane? Shi ya san gwargwadon gama sahur zuwa ta da sallah, in mutum zai karanta ƙur'ani bai wuce a ce aya 50 ya karanta ba. To sai ya ce kamar karanta aya 50. Shi da gaya mai kuma ya san ko kamar minti nawa ne. Shi aya 50 bai wuce minti 15, baya wuce minti 15. Sanda ka fara sahur ɗinka ka gama, to a sami gap ɗin minti 15 tsakani kamun a kira sallah a tayar. Ba kuma wai ana cewa ba ne kana cikin yin sahur ka ji an kira sallah, a'a. Ba kuma ana kiran sallah kana yin sahur ba. Ka yi sahur ka gama, to tsakanin gama kiran sallah da ta da sallah, a tsakanin gama sahur zuwa a kira sallah ya zama kamar minti 15. Ka ga baka matse kiran sallah ba kenan. Allah ka shiryar da mu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Ba mala ya ce ta'jilul fitri, gaggauta buɗe baki. Ana son yin buɗe baki da sauri, da rana ta faɗa, ladan na kiran sallah ake son karkace sai ka yi sallah, maza kai maza kai buɗe bakinka. Jama'a, kun gane? Duk wanda ke kallon masallacin Annabi ko Ka'aba za ga idan aka kira sallah mutane ga duk sai ma an shimfiɗa leda da an aje musu dabino da ɗan shayi haka, sai kowa ya yi buɗe baki. Sai ga ana ta cin abinci kawai a masallacin Annabi tunda an kira sallah, ko kuma a masallacin Ka'aba. Har sai ka ce, ah, yadda mutane kawai sun saki jiki suna ta cin dabino, ana ta ɗan cin da ana shan shayi, sai ka ɗauka cewa to ko ma ba za a yi sallah ba ne yanzu. Sai kawai ka ga ma'aikata sun zo suna naɗa ledan, da sun gama naɗewa sai ka ji an fara iƙama. Da gama iƙama liman zai tada sallah. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Mala ya ce gaggauta buɗe baki shine ta'ajilul fitri, ana son gaggauta buɗe baki. An Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu marfu'an, an samo daga Sahalu dan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: la yazalu nasu bi khairin, alherin duniya ba zai gushe ba yana samun musulmi. Annasu nan almuslim, almuslimuna, alherin duniya ba zai gushe ba yana samun mutanen da suke musulmi, ma ajjalul fitra, ma damar dai suna gaggauta buɗe bakinsu. Da kai azumi sai kai maza kai buɗe bakinka. Jama'ar musulmi, kun gane? Rana na faɗuwa, kamar yadda mai risala ya ce: idza ghaba qursu shams fala taghtarra bi dawiha. In dai ƙwallon rana ya ɓace a yamma, to kar ka ruɗu da raguwar hasken ranar.
Jama'a, kun gane ko? Ana neman ƙwallon rana aka rasa, to ragowar hasken nata ka a ruɗu da shi. Shi ladan sai maza kira sallah, kuma da gaman kiran sallah ba a tayar ba, a tsaya kowa ya ɗan sa a bakin shi ya ci dabino ko abin da ya sauƙaƙa, sannan ya ɗan kurɓi ruwa ya sha. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Mala ya ce wannan hadisin na Bukhari ne da Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, an samo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: la yazalu dinu zahiran, addinin nan na Musulunci ba zai gushe da yana mai ɗaukaka akan duk wani addini, yana mai cin nasara akan duk wani addini, ma'ajjalan nasul fitra, ma damar dai musulmi, mutane musulmi in sun ma Allah azumi suna gaggauta buɗe baki. Wala duk abin da ya taso, bari ka ga yadda addinin Musulunci Allah zai ba shi nasara akan waɗanda ba musulmi ba. Duk makircin da suke yi, sai ga dai addinin Musulunci Allah ke ba nasara. Addinin Musulunci dai shi Allah ke ɗaukakawa. Sai Annabi ya ce li annal Yahuda wan Nasara, domin Yahudawa da Kiristoci, yu'akhiruna, su idan rana ta fada in suka yi azumi, to suna jinkirin yin buɗe bakinsu, sai suka 10 na dare fa ko 9 na dare, sai sun ga taurari sun bayyana, to sannan su ce za su yi buɗe baki. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda wa ghairuhu, al-Imamu Abu Dawuda da wani shi suka rawaito wannan hadisi. Wa fihi mabahith, a ƙarƙashin wannan ta'ajilul fitr din, gaggauta buɗe bakin, shi ma akwai ɗan bincike na ilimi da malam zai kawo da zai amfanar da mutane. Waqtul iftari, lokacin da ake yin buɗe bakin, gurubi shamsi, da faɗawa ƙwallon rana ake yin buɗe baki. Jama'a, kun gane? An Umar bin Khattabi marfu'an, an samo daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: idza aqbala al-laylu min hahuna, idan dare watan ya fuskanto mu ta yamma, mu a nan yamma za mu ce, wa adbara naharu min hahuna, kuma yini ya ba da baya ta nan gabas, a ta gabas kenan, dare fuskanto ta gabas, ga kuma ya ba da baya ta nan yamma, wa gharabati shams, ƙwallon rana ya fada, faqad afṭara sa'im, wanda ya ma Allah azumi, to azumin shi ya ƙare, azumin shi ya karye daga wannan lokacin. Ko ka ci ko ba ka ci ba, azumi dai ya ƙare, ba a ƙara rubuta ma lada ko ƙwara ɗaya. Da haka in dai ƙwallon rana ta faɗa, ka ci abinci kawai, ba wai sharaɗi ne sai an kira sallah ba. Rana ta faɗa, e to kawai buɗe baki. Duk abin da za ka ƙara na yunwa, ba abin da za a baka ɗin lada ko ɗaya. Jama'a, kun gane ko? Malam ya ce wannan hadisin na Bukhari ne. Ala ayi shay'in yakunu, da wani irin abu ne ya kamata abin da za ka yi buɗe baki da shi ya kasance? Da menene ya kamata ka fara buɗe baki? Mala ya ce ala rutabi, kana fara buɗe baki ne da ɗanyen dabino. Fa in lam yajid, in mutum bai samu ɗanyen dabino ba, fattamru, to sai ya amfani da busasshen dabino. Irin wannan dabinan ba fa asali da shi ne ake so a fara buɗe baki ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara buɗe baki ne da arutab, ɗanyen dabino. Fa in lam yajid, wanda yake azumi in bai samu ɗanyen dabino ba, fattamur, to sai ya fara da busasshen dabino. Kaga sai in ba a samu ɗanye ba kenan, to sai a fara da watan busasshe.
Ya ce fa in lam yajid, in mutum bai da ɗanyen dabino kuma still bai da busasshen, falma'u, to sai ya fara buɗe baki da ruwa. Tunda ba ɗanyen dabino ba busasshen dabino, falma'u, to sai mutum ya fara buɗe bakin shi da ruwa. Jama'a kun gane? Amma ka kiyayi yin fara buɗe baki da ruwan sanyi, ka kiyayi fara buɗe baki da ruwa mai zafin gaske, ka kiyayi fara buɗe baki da abu mai ɗaci, ka kiyayi fara buɗe baki da abu mai tsami. Jama'ar musulmi kun gane? Duk suna iya haifan maka da wata cuta. Ka kiyayi fara azumi a buɗe bakinka da abu mai gas. Akwai wanda dattijo da ya taɓa gaya mun, karantawa muka yi, da na karanta na fito daga wurin karatu, babban mutum ne, sai ce, kuma asalin shi ɗan jihar Niger ne, sai ce min ka ga abu karatu sani ba, akwai wani a jihar Niger su, ya ce wallahi yana da ɗabi'ar duk sanda zai ya kai azumi abinda zai fara buɗe baki da shi ne abu mai gas. Ya ce wallahi ya fara da Coca Cola nan, ko da ke bai kamata in faɗi sunanta ba, kar ya zama an taɓa musu kasuwanci. Ya ce da abu mai gas, wallahi ko murɗe mai ciki kafin isha'i wallahi ya rasu. Jama'ar musulmi kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. To sai ya ce fa in lam takun falat tamarat, idan babu ɗanyen dabino mutum sai ya fara da watan busasshen dabino. Fa in lam takun, in mutum bai da busasshen dabino, hasa haswatin min ma'in, ya ɗebo tafuffuka na ruwa sai ya shanye, ya ɗan ɗebo kofi na ruwa ya shanye, ko kuma ya ɗan dai fara da ruwa. Wannan hadisin al'imamu Abu Dawuda ya ruwaito shi da wurinsa. Du'a'ul iftar, addu'ar da ita ake yi kamun ai buɗe baki, ita ce na'am.
Malam bai shiga hadisi ba kuma sai ya
Na'am.
Ba shiga hadisi ba.
Au kana annabi sallallahu alaihi wasallam yafṭuru ala raqabatin ko?
Ba shiga hadisi ba.
To, oh, to haka ne, haka ne. Kala Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yafturu ala raqabatin, annabi na fara buɗe bakin shi ne akan ɗanyen dabinai qabla an yusalli, ko baya fara yin sallah, kafin yi sallah ne yake fara buɗe bakin shi da ɗanyen dabinai. Fa in lam takun, idan bai da ɗanyen dabinai, fala tamaratin, to sai annabi ya fara da busasshen dabino. Fa in lam takun, idan bai da ɗanyen dabino kuma bai da busasshen dabino, to hasa haswatin min ma'in, sai ya ɗebo kwarfi, ɗan kwarfi haka na ruwa sai ya fara da shi. Wani hadisi al-Imam Abu Dawuda da wani shi suka rawaito. Mala ya ce du'a'ul iftar, addu'ar da ake in za a fara buɗe baki. Ka sa akwai Allahumma laka sumtu wa ala rizqika ko aftartu. Wannan hadisin bai inganta ba. Wannan annabi bai taɓa fara buɗe baki da wannan addu'a ba, ba ta tabbata annabi ya taɓa yin ta ba. Jama'a kun gane? Addu'ar da annabi ke yi in zai fara buɗe baki shine zahaba zama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zama'u, kishirwar da muka yi fama da ita tun safe, to Allah ya sa ta wuce, ta dai gushe, ta tafi. Wa batallatil uruqu, jijiyoyinmu kuma to sun saki. Wa thabata al-ajru, Ladan azumin nan da muka yi ya tabbata insha Allah. In Allah so, ladan azumin nan da muka yi ya tabbata a wurin Allah. Jama'ar musulmi, kun gane? Mala ya ce waya kunu, ita wannan addu'a tana kasance sai ya gama cin yake yin wannan addu'a. Zai sa dabino a baki ya tattauna, ya tattauna, ya haɗi, sai kuma ya sha ruwa. To da ya gama shan ruwan sai ya ce zahabar zamau wabtallatul uruqu wa thabatal ajru insha Allah. Kuma wallahi a lokacin nan addu'ar mutum yanda ka san yankan aska, yanda ka san yankan reza. Annabi yana cewa addu'a sanda mutum ya buɗe baki mustajaba ce, karɓaɓɓa ce, kamar yankan reza ne. Jama'a, kun gane? Da haka ka yi buɗe bakinka ka fara karanta wannan addu'a. Ita du'a'u ibada ce. Jama'a, kun gane ko? To bayan ka gama du'a'u ibada, to sai kuma ka bi da addu'a ta bukatunka na yau da kullum. Duk duniya in za ka yi addu'a, sunna ita ce ka fara da kanka. Duk sanda za ka yi addu'a ka fara da kanka. Bayan kama kanka addu'a, sai ka yi mahaifiyarka da mahaifinka. Bayan ka musu, sai ka ma 'ya'yanka, zuri'arka, 'ya'yanka da matanka. To kar ka manta da sanya ƙasar a addu'ar da za ka riƙa yi. Kar ka manta da al'ummarka a addu'ar da za ka riƙa yi in kai azumi. Allahu akbar. To mala ya ce wa yakunu ba'da al-intihai min al-iftari, addu'a tana kasancewa ne bayan ƙarashe komai na buɗe baki. Bayan ka gama komai na buɗe bakinka, to sai kai wannan addu'a. Wa laysa qablahu, ba kafin kai buɗe baki ba ne ake yin addu'ar. Aw fi bidayati, ko kuma a farkon fara buɗe baki ake yin addu'a. A'a, sai an gama buɗe bakin ne ake yin addu'a. Jama'a, kun gane? Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza aftara, annabi in ya gama buɗe bakin shi, ƙala, ga addu'ar da yake yi. Jama'a, kun gani? Zahaba zama'u wa batallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kishirwar da muka yi fama da ita tun safe, to ta kwarani, ta tafi. Sannan jijiyoyinmu da suka riƙe, to sun saki. Ladan azumin nan da muka yi ma Allah ya tabbata don mun kai azumin, insha Allah ladan mu kuma ya tabbata. Wannan hadisin rawahu Abu Dawuda wa ghayruhu. Wala yadhhabu dhama'u, kishirwar da kai fama da ita ko ba ta kwaranyewa, ba ta tafiya. Wa tabtallul uruq, jijiyoyin jikinka kuma ba sa saki, illa ba da iftari, ai sai ka gama yin buɗe bakin. Jama'a, kun gani? Abu na biyar, al-mufattarat, abubuwan da ke karya azumi. Na ɗaya, al'aklu, cin abinci ko kuma cin wani abu, wa shurbu, ko kuma shan wani abu, wal jima'u, ko kwanciyar aure da iyali, muta'ammidan, da gangan. Mutum yana mai ganganta ci, yana mai ganganta sha, yana mai ganganta saduwa da iyalin shi, to azumin shi ya karye inda yana azumi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce fal'ana bashiruhunna, daga yanzu tan dare ya shiga kuna iya ci gaba da kwanciyar aure da iyalinku. Wa btagu ma kataballahu lakum, ku ci gaba da neman abin da Allah ya kaddara muku samu na 'ya'ya a kwanciyar. Wakulu, kuma ku ci gaba da ci, washrabu, ku ci gaba da sha, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad, har sai zare watan fari ya bayyana gare ku kun gane shi, Min al-khayt al-aswad, daga zare baki, min al-fajri, na alfijiri in ya fito. Thumma atimmu siyam, to daga nan kuma sai a fara sabon azumi, a cika yi ma Allah yin azumin har zuwa dare ya shiga. Wannan aya tana Suratul Baqara, aya ta 187. Wa man akala, duk wanda ya ci wani abu, aw shariba, ko kuma duk wanda ya sha wani abu, aw jama'a, ko duk wanda ya je jima'i da iyalin shi, nasiyan, amma da mantuwa. Ka ci da mantuwa ko ka sha da mantuwa ko da mantuwa ka je ka kwanciyar aure da iyalinka. Ita ta manta tana azumi, kai ma ka manta kana azumi. Jama'a kun gane? Kaga kamar da ya ke ko? Kai, kaga in dai ci ne za a iya mantuwa, in sha ne za a iya mantuwa, amma da kai da ita duk kumanta ka. To amma tun da ka ji a karatu zai yi. Kun yi sahur, kun ɗau azumi, ka je sallah asuba ka dawo, ka kwanta a katifarka a gadonka, matarka ta zo kusa da kai ta kwanta a katifarka a gadonka, bacci ya ɗauke ku kamar zuwa ƙarfe 7, 7:30, ta murgino, ɗumin jikinta yana jikinka. Duk da dai kamar da wahala abin, amma tun da dai ka ji a karatu to zai iya yiwuwa. Jama'a kun gane ko? Da haka duk wanda ya ci ko ya sha ko ya sadu da iyalin shi da mantuwa, fala ya baɗulu saumuhu ala sahih, azumin shi bai lalacewa, ba abin da ya samu azumin shi akan magana mafi inganci a maganganun malaman musulunci, min aqwali ahli ilmi, daga cikin maganganun malamai masu ilimi. Li hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu marfu'an, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi ya ce: man aftara, duk wanda ya abin da ke karya azumi, fi Ramadana, a cikin watan Ramadan, nasiyan, amma fa yayi abin ne da mantuwa, fala qada alai, ba wata ramuwa da zai, wala kafara, bare ka dora mai yin kafara. Ba wata ramuwa da zai, bare ka ce sai kafara, tunda da mantuwa ne. Jama'ar musulmi kun gani? Allahu akbar. To kun ga in a Ramadana ne, in ba a Ramadana ba ne, wasu malamai suka ce idan ka ci ko ka sha da mantuwa a azumin da ba na Ramadana ba, to annabi ya yi kaidi, ya ce fi Ramadana. Idan mutum haka ta same shi amma a cikin watan Ramadan, azumin da ya ɗauki a cikin watan Ramadan, sai ya ci ya sha da mantuwa, to fala qada alaihi wala kafara, ba ramuwa kan shi, ba wata kafara da za a ce yi. Amma da yawa malamai suka ce a wannan annabi ya ce fi Ramadana ne, amma a azumi yake nufi. Rawahul Hakim. Wa man jama'a zawjatahu, duk wanda ya sadu da iyalin shi, fi nahari Ramadan, da rana a watan Ramadan, muta'ammidan, yana mai gangancin yin saduwar da ita, da gangan ne je sadu da matan shi, wa huwa muqimun, kuma yana nan a gari, ba matafiyi ba ne, ba sun yi tafiya ba ne shi da matar, yana nan a gari, matan na nan a gari, kawai shige gida kuma ya je kwanta da ita. To lazimahu umurun, waɗannan al'amura da za mu kawo sun zama tilas a kan shi, sun lazimce shi, dole sai ya yi su. Na ɗaya, alkafaratu ala tartib, dole sai ya kafara a bisa wannan tsarin da zai ji.
Wa hiya itqu raqaba, dole sai bawa ya yanta ko dole sai baiwa ya yanta. Ka ko ga bawa yanzu ya kusa miliyan 50.
Ya wuce.
Ya ma wuce ko?
Miliyan 200 ba.
Eh?
Ya kai kusan 200 ba.
To ka ji kuɗin fada sai ka biya, sai ka sai bawa ka yanta. Jama'a kun gane ko? Wahiya al'amuran da suka hau kan mutum in ya karya azumi da gangan, to itqu raqaba, yanta baiwa ko yanta bawa. Fa in lam yajid, in bai samu bawan da zai siya ya yanta ba, kama a yanzu ina za ka je ka samu bawa na siyarwa? Jama'a kun gane? Fa in lam yajid, in bai samu bawan da zai siya ba, ko bai da kuɗin, ga bawan amma bai da kuɗin da zai iya siyan bawan, fa siyamu shahraini, to abin da ke kan shi akan dole azumin watanni 2 mututa da aini duk ajiri. In ka fara ba tsayawa sai kai wata 2. La yaftiru bainahuma, ba zai sha ruwa a tsakaninsu ba, illa limardin, sai rashin lafiya matsananci ne ya kama shi, to zai aji, da ya warke su ya ɗora. Aw safrin, ko kuma tafiya ce da ba don ya karya azumin ne ya kirkiri tafiyar ba. Jama'a kun gane ko? To tafiya ce ta kama shi ta tilas. Aw uzurin shar'iyyin, ko kuma wani uzuri na shari'a da shari'a in ya kawo uzurin za ta karɓa, to dalilin su ne kaɗai zai iya karya azumin. Fa in lam yajid, in ba zai iya azumin wata 2 cirba a jere, fa ya ta'amu 60 miskinan, to wajibi ne a kan shi ya kafara ta hanyar ciyar da mutane 60. Da ma kun gane ko? Min galibi kuti baladihi, mafi yawan abin da mutanen garinsu suke ci, to shi zai haɗa mutane 60 ya ciyar da su wannan abincin. Ko ba za ka kalli ƙauyenku ba, garin da kake yanzu Abuja nan me aka fi ci? To da shinkafa za ka yi, kuma ya Hausa ko ya gwamnati. Ka ji ma har da kaza. Sai ka haɗa ma waɗanda za ka ba. Shin galibi ne mutane suke ci a nan? To za ka ciyar da mutane 60. Kaga shinkafa 'yar gwamnati da kaza. Allah ka shirya da mu. Li hadisi Abi Hurairata at-tawil, saboda hadisin Abu Huraira, hadisin nan mai tsawo, fi qissatil mujami ali, a kissan nan ta wanda ya je sadar iyalin shi muta'ammidan da gangan a zamanin Annabi. Da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ya ce maza Allah na sharɓota. Ya ce na ne? Ya ce na kwanta da iyalina da rana azumi. Sai ce to zauna, za ka iya ‘yanta bawa? Talaka ne fa da rigima ka je je wannan abin kuma. Za ka iya ‘yanta bawa? Ya ce duk duniya ba wuyan da na mallaka sai nawa, sai dai in ni zan ‘yanta kaina. Sai Annabi ya ce to za ka iya ciyar da za ka iya azumi 60? Sai ce manzan Allah wata ɗaya ma kwana 30 ma na kasa haƙuri, yanzu kuma a ce in yi 60, a dai duba. Sai Annabi ya ce to za ka iya ciyar da mutane 60? Sai ce wallahi manzan Allah ni talaka ne, ba ni da komai, ba ni da komai. Sai Annabi ya ce to zauna nan. Sai ga zakka an kawo, ka aje buhuna na zakka. Sai Annabi ya ce ina bawan Allah nan kuwa? Ya ce gani ya Rasulallah. Ya ce ɗauki buhun nan ka je ka ciyar da mutane 60. Sai ya ce waɗanda suka fi ni talauci a garin nan ni da iyali na zan ciyar koko? Sai aka ce wanda suka fi ka buƙata.
Sai ya ce, to ai duk garin nan ni na fi kowa buƙata. Sai Annabi ya ce, to ka je ka ci kai da iyalinka. Shi ne ya fito yana magana yana cewa, ikon Allah, to kun gani gashi abin da kuka kai ma Annabi shi ma aka bani, aka ce in ciyar da kaina ni da iyalina. Har yau idan irin haka ta samu wani ya je ya gaya ma shugaba na musulmi, kuma da gaske ne bai da komai ɗin, to inda zakka a hannun shi zai iya ɗiba ya bashi ya ce ka je ku ci. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka shirya da mu. To shine ya ce wa huwa fi sahihaini, hadisin nan yana can a Bukhari da Muslim. Na biyu, qada'u zalikal yawmi. Kun ga idan kai azumi 60, sai kuma ka rama azumin wannan ranar da ka karya. Shine qada'u zalikal yawmi, ranar da ka sadu da iyalin naka da rana da gangan, sai kuma ka rama wannan guda ɗayan. Idan ka yi 60, to sai kuma ka rama wancan da ka karya. Jama'a kun gane? Li ziyadati Abi Dawuda fi qissatil mujami ali fi nahari Ramadan. Mala ya ce saboda ƙarin da ya zo a ruwayar Abu Dauda a kissan nan ta mutumin da ya je sadu da iyalin shi da rana a watan Ramadan. Wa fiha, a cikin wannan ruwayar Annabi ya ce masa, wasu noman, in kai azumi 60 ɗin nan, to sai kuma ka azumci rana ɗaya na dalilin wanda ka karya. Wastaghfirullah, kuma kai ta neman Allah gafara, kuma sai ka nemi gafara Allah. Wa hiya ziyadatu sahiha, kuma wannan ƙarin ƙari ne da ya inganta daga Annabi. Abu na uku, at-taubatu wal istighfar wan nadam. Kuma duk in ka rama guda 60 ɗin, idan kai 60 ka rama ɗayan nan kuma, to kuma sai ka ta tuba, wal istighfar, kuma sai kai ta istighfari, wan nadam, kuma sai kai ma Allah nadamar wannan jima'in da kai da iyalinka da rana a watan Ramadan, sai kuma ka nuna ma Allah nadamarka. Li ziyarati Abi Dawuda al-mutaqaddima, saboda ƙarin da ya zo a ruwayar Abu Dauda wadda ta gabata a baya. Jama'ar musulmi, kun gane ko? To daga abin da ke karya azumi, mana ya ce alƙai'u amdan, yin amai da gangan. Duk wanda ya amai da gangan, wallahi azumin shi ya karye. Bi ayi fi'ilin, ta hanyar yin duk wani aiki, duk wani aiki da za ka iya ja ka amai da gangan, sai kai aikin kuma kai aman, to wallahi azumin ka ya karye. Au ƙauli, ko magana, ka za a ko wanda za ga shi ƙazami ne, sai je ta faɗin wasu maganganu masu tada zuciya. To ko maganganu ne ka riƙa yi har suka tayar ma da zuciya kai amai, to da gangan, wallahi tallahi azumin ka ya kare. Da ma kun gane ko? Au qaulin yastadi, wanda zai jawo aman dalilin aikin ko dalilin magana. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, an samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi ya ce, man zara'ahu alqai'u, duk wanda amai ya rinjaye shi, wa huwa sa'im, yana azumi, kawai amai ya rinjaye ka, falaysa alaihi qada'un, in kai aman ba wata ramuwa da za ka yi. Amai ne ya fi ƙarfin ka kai, to ba wani ramuwa da za ka yi. Wa in istaqa, amma in shi ne ƙaƙaro aman, fal yaqdi, wallahi sai ya rama azumin wannan ranar. Wani hadisi rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Mala ya ce alhiqinu alghidhaiyya, allura da ake wa mutum ta abinci. Mutum zai je yanzu za ga akwai manyan masu arziki ba su da lokacin zama su ci abinci, allura kawai za a yi musu sai su tarka su. In ka yaron su ne kai ta bin su kana jin yunwa, su kawai da an musu allura tun safe shi kenan. Allura ce wadda take ƙosar da mutum ya ji kamar ya ci abinci. Wa hiya bi ma'anar ta'am, Ita irin wannan allurar tana ɗaukar ma'anar cin abinci ne in an wa mutum, washarabi kuma tana ɗaukar ma'anar ya sha ruwa ne. Falaha hukmuha, da haka tana da hukuncin ci, tana da hukuncin sha. In aka yi wa mutum ita, azumin shi ya kare. Khuruj damil haidi wan nifas, mace na azumi jinin haila ya zubo mata, ko mace na azumi ta haihu jinin haihuwa ya zubo mata, azumin ta ya kare. Wa hadha bi ijma'il ulama, wannan duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan haka. In dai mace na azumi haila ya zubo mata, azumi ya kare. In dai mace na azumi ta haihu jinin haihuwa ya zubo mata, azumin ta ya kare. To wa hadha bi ijma'il ulama. Na gaba, alhijamatu liman yad'afu bi sababiha, yin ƙaho ga mai azumi ga wanda zai raunata, zai galabaita, zai wahala dalilin an mai ƙaho, shi ma azumin shi ya kare. Kana azumi ai ma ƙaho kuma kana da yaƙinin zaka galabaita, to azumi ya kare. Wa hadha ala raji min aqwalil ulama. Ina kenan? Zo mu gani. Ai ba mu je can ba tukun. To mala ya ce wa hadha ala rajihi, wannan maganar akan maganganun malamai mafi rinjaye, min aqwalil ulama, a cikin maganganun malaman musulunci, jam'an bainal adilla, in an haɗa tsakanin dalilai. Jama'a kun gane ko? Dan wasu sun tafi akan yin ƙaho ga mai azumi bai karya azumi, wasu kuma suka ce in yin ƙaho ga mai azumi to yana karya azumi. To malam ya kawo cewa yin ƙaho na karya azumi amma ga wanda ya san zai galabaita in aka mai ƙahon. Kaga ashe laisa alal itlaq, ba wai yin ƙahon ne yake sa azumi ya lalace ba. A'a, yin ƙaho ga wanda ya san in an mai ƙaho fa yana galabaita ƙwarai, kuma kana azumi sai ka je aima kuma sai ka galabaita, to azumin ka ya kare. An gane? Wa minha, daga cikin hadisan, ma rawahu Abu Dawuda an Saubana radiyallahu anhu marfu'an, abin da Abu Dawuda ya ruwaito daga Sauban, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi ya ce: aftar hajim, mai yin ƙaho in yawa mai azumi ƙaho to azumin shi ya kare. Wal mahjum, haka wanda aka yi makahon shi ma azumin shi ma ya kare. Kai kanka wanzamin in kai wanda za ka yi makaho kai mai ƙaho, azumin ka ya kare, shi ma da kai ma azumin shi ya kare. To ka ji hadisin farko wanda malam ya haɗa tsakanin. An tambayi Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, aka ce ma Anas ɗan Malik: a kuntum takrahuna al-hijama lis-sa'im? Ku sahabban annabi kun kasance kuna kyamar ganin amma mutum mai azumi ƙaho? Faƙala la, sai ce ba ma kyamar ganin an wa mai azumi ƙaho, illa min ajli da'fi, sai gudun samun rauni da galabaita, shine ba ma son ganin an mutum azumi. Wani hadisin rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. To sai mu tsaya nan saboda ana tuna mana lokaci ya gabato, kuma in Allah ya so ban tsaya na riƙa wasu ƙarin bayanai ba yau. In Allah ya so gobe za a gama littafin nan da izinin Allah. Kun ga mun kai rabin littafin, har mun shiga fallan gaba, an gane ko? Amma da izinin Allah gobe za a gama insha Allah. Wa alaikum salam.
Ƙarin bayani akan ciyarwar nan da aka ce na kafara.
Na'am.
Mutum zai tara mutum 60 ne a lokaci ɗaya ya ciyar da su shi?
Eh, dama ku diba, Kafara na azumi ga wanda ba zai iya yin azumin ba, ciyarwa zai riƙa yi. To ran da za a fara azumi zai iya yin abincin mutum 60, ya nemo su ya aje su ci abinci. Kun gani? Wanda ko yayi abin da ya karya mai azumi da kuma dole ya kafara, to shi kuma zai iya haɗa mutane 60 ya sa a abinci ba su ci. Ko kuma kullum aka kai azumi ya ciyar da mutum ɗaya. Kun ga aka yi 60, bayan sallah ma sai riƙa ciyar da mutane ɗaya ɗaya kullum har guda 30. Kuma da mutum kullum Allah garin Allah ya waye zai ciyar da mutum ɗaya, da aka kai azumi sai ya zama azumi an yi 29. Kun gane? Kaga wata ɗaya kenan. To mutum 60 aka ce sai ka ciyar. Kar ya zama sarkin musulmi ya sanar ran 29 ga wata cewa an ga wata, watan gaba ma ya ƙara yin 29, ka ce za ka ciyar da mutum 58, bai ba. Mutane 60 za ka ciyar. It'amu sittina miskinan, mutane 60 talakawa za ka ciyar. Kana iya ciyarwa rana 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 rana, kana iya haɗa mutane 60 gaba ɗaya ka sa a yi abinci gashi su ci. Jama'a kun gane ko? Kuma duk wanda zai ciyar, garin da yake, to me galibi abin da mutanen garin suke ci a matsayin abinci, to irin wannan abincin za ka bayar. Jama'a kun gane ko? Idan akwai garin da galibi abincin mutanen garin indomi ne, indomi ne, sai ka sa a yi musu indomi. Amma duk wanda za ka yi wa, za ka sa a yi mai wanda zai ci ya ƙoshi ne. Duk abin da za ka bayar a ci, to wanda za a ci a ƙoshi ne, kuma ka aje mai da ruwa. Jama'a kun gane? Idan garin da abin da galibi suke sha bottle water ne, to ka aje mai abinci wanda zai ci ya ƙoshi da ƴan bottle water ɗinsa. In ko garin an fi shan pure water, sai ka aje mai pure water. Allah ka shiryar da mu. Jama'a, za mu tsaya nan insha Allah, sai goben Allah ya haɗa mu. Ina mai cewa fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.